Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa ƙungiyar Boko Haram ta tabbatar da mutuwar shugabanta Abubakar Shekau. Har wa yau za ku ji cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce tana ci gaba da ƙoƙarin ganin an tsaftace abubuwan da ke yawo a kafafen sada zumunta da ma shafukan yanar gizo. Sannan za ku ji cewa wani fasto a jihar Akwa Ibom ya kashe matar shi tare da binne gawarta a harabar gidan shi. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa ba za mu ƙyale 'yan fashin teku su kassara kasuwancin Afirka ba, a cewar hukumomin kasuwancin jiragen ruwa. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Paul Pogba ya kawar da kwalbar barasa a teburin da ke gabansa yayin wata tattaunawa. To kanin labaran namu kenan, domin samun cikakkunsu daki-daki, sunana Rabiu Abdullahi. Ƙungiyar Boko Haram da ke Najeriya ta tabbatar da mutuwar shugabanta Abubakar Shekau, wanda majiyoyi suka ce ya mutu ne sakamakon rikici tsakaninsa da ɓangaren ISWAP da ke adawa da jagorancinsa. Wani faifan bidiyo da sabon kwamandan ƙungiyar Bakura Modu ya fitar da harshen Larabci ya buƙaci kwamandojin ɓangaren da ke adawa da jagorancin Abubakar Shekau da su ci gaba da biyayya duk da rashin shugaban nasu wanda ya mutu a watan jiya. Masu sa ido kan rikicin ƙungiyar na kallon mutuwar Abubakar Shekau a matsayin wanda za ta buɗe sabuwar ƙofa a rikicin sakamakon tasowar ƙungiyar ISWAP da kuma illar da take ci gaba da yi wa jama'a a yankin arewa maso gabas. Faifan bidiyon da kamfanin dillancin labaran ƙasar Faransa na AFP ya samu daga wata majiya kusa da ƙungiyar Boko Haram, Bakura Madu, na tabbatar da cewa har yanzu rikicin cikin gida tsakanin ɓangarorin bai ƙare ba. Shekau, wanda ya yi ƙaurin suna lokacin da ya kwashi ɗaliban makarantar mata kusan su 300 a Chibok a shekara ta 2014, ya hallaka kansa a watan jiya maimakon miƙa kansa lokacin da ƙungiyar ISWAP ta masa ƙofar rago. Wata muryar da aka naɗa ta jiyo kwamandan ISWAP Abu Mus'ab Albarnawi na tabbatar da mutuwar Shekau lokacin da ya hallaka kansa yayin arangama da mayakansu. Bidiyon da ba a sanya lokacin da aka naɗe shi ba ya nuna Bakura tare da mayakansa ɗauke da makamai lokacin da yake jawabi a gaban na'urar ɗaukar hoto yayin da 'yan bindigar ke tsaye kusa da shi. Bakura na daga cikin kwamandojin ƙungiyar Boko Haram da ke kai hare-hare a yankin tafkin Chadi, inda ake fama da matsalar tsaro a kan iyakokin yankin. Gwamnatin tarayya tana ci gaba da ƙoƙarin ganin an tsaftace abubuwan da ke yawo a kafofin sada zumunta da shafukan yanar gizo. Ministan watsa labarai da al'adu Alhaji Lai Muhammad ya yi kira ga majalisar tarayya da su ba da dama a yi taka tsantsan da abubuwa da ke yawo a ranar gizo. Alhaji Lai Muhammad ya bayyana matsayar gwamnatin ne yayin da ake sauraron ƙudirin neman yi wa dokokin hukumar NBC garan bawul a majalisar tarayya. Ministan yana so Majalisar Wakilan Najeriya ta ba da damar a riƙa bibiyar duk wasu kafofin sada zumunta na zamani ana ƙoƙarin tace saƙonni da suke yawo. Muhammad ya ambaci sunan dandalin Twitter ƙarara, inda a yanzu gwamnati ta dakatar da kamfanin. Kwamitin yaɗa labarai da bayanai na Majalisar Wakilan Tarayya ya shirya wannan zama ne inda ake sauraron ra'ayoyin jama'a akan yi wa aikin NBC kwaskwarima. A halin yanzu dai masu ruwa da tsaki suna neman majalisa ta rage ƙarfin NBC sannan a ba hukumar damar cin gashin kanta, ba ta zauna a ƙarƙashin ministan watsa labarai ba. Kafin yanzu dai gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta taɓa kawo maganar a kawo dokar da za ta yi aiki a kan yadda ake amfani da dandalin zamani na yanar gizo.
Gwamnatin tarayya ta yi zargin cewa gwamnonin jam'iyyar PDP suna kira da a janye dakatarwan da aka yi a kan Twitter ne saboda sun rasa dandalin yada labaran ƙarya. Malam Garba Shehu, wanda shine mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan hulɗa da 'yan jaridu da watsa labarai, ne ya bayyana hakan a matsayin martani ga gwamnonin jam'iyyar PDP dangane da takardan bayan taron da ta gudanar a birnin Uyo, fadar gwamnatin jihar Akwa Ibom. Gwamnonin a cikin takardan bayan taron ta sun ce dakatar wanda gwamnatin tarayya ta yi wa Twitter zai ƙara ƙamarin matsalar rashin ayyukan yi. Har wa yau gwamnonin na jam'iyyar PDP sun yi kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya janye dakatar wanda gwamnatin shi ta yi a kan Twitter. Malam Garba Shehu ya ƙara da cewa gwamnonin jam'iyyar PDP ba su gabatar da wata mafita ba game da ƙalubalen cutar COVID-19 da ma matsalar tattalin arziki a faɗin duniya, maimakon haka sai dumbuzan ƙarin kuɗaɗe suke yi tare da neman hanyar amfani da kafafen sada zumunta domin yaɗa labaran ƙarya da kalaman tsana. Wani fasto a jihar Akwa Ibom ya shiga hannun 'yan sanda a bisa zargin shi da ake yi da kashe matar shi. Lamarin dai ya faru ne a ƙauyen Ikot Atako Okon da ke ƙaramar hukumar Eket. An bayyana sunan faston da Chris Enoch, mu'assasin Omega World Global Ministries, kuma ɗan asalin jihar Ebonyi ne da ke shiyar kudu maso gabashin Najeriya. Shugaban matasan Okon, Effiong Johnson, ya shaida wa jaridar Premium Times ranar Laraba da daddare cewa Mr. Enoch ya kashe matar shi Patience kimanin kwanaki 7 da suka gabata, a inda ya binne gawarta a cikin harabar gidan da suke da zama tare da 'ya'yansu biyar, babba daga ciki mai shekaru 15. Al'ummar yankin sun shiga zargi lokacin da 'ya'yan faston suka koka kan cewa ba su ga mahaifiyarsu ba tsawon kwanaki bayan ta samu saɓani da babansu. Matasan ƙauyen ƙarƙashin shugabansu Mr. Johnson, wanda kuma har wa yau jami'in ɗan sanda ne, sun je harabar gidan domin bincike, a inda suka ga gawar matar an binne ta a wani kabari mara zurfi. Daga nan ne sai matasan suka miƙa shi ga hukumar 'yan sanda. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, Odiko Macdon, bai amsa kiraye-kirayen da 'yan jarida suka yi mishi ba kawo lokacin haɗa wannan rahoto. Rundunar sojin Najeriya a ranar Laraba ta ce tsinin bakin bindiga kawai ba zai iya magance matsalar tsaro da ake fama da ita ba a faɗin Najeriya. Mai magana da yawun rundunar, Brigadier Janar Onyema Nwachukwu, wanda ya bayyana hakan, ya ce ƙalubalen tsaron da ake fama da su suna buƙatar neman wasu hanyoyi na daban domin magance su. Da yake jawabi yayin amsan aiki a matsayin mai magana da yawun rundunar a shalkwatanta da ke birnin tarayya Abuja, General Nwachukwu ya ce matsalolin tsaron Najeriya suna buƙatar neman wasu hanyoyi na daban tare da saka masu ruwa da tsaki, waɗanda a cewar shi ɗaya daga ciki ita ce kafar watsa labarai da ke da matuƙar muhimmanci. General Nwachukwu dai an naɗa shi mai magana da yawun rundunar ne a cikin jerin naɗe-naɗen da aka yi wa hafsoshin rundunar a ɗan baya-bayan nan, biyo bayan naɗa General Faruk Yahaya a matsayin sabon shugaban dakarun sojin ƙasar Najeriya wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi, kuma ya karɓi ofishin ne daga Brigadier Janar Muhammad Yarima. To sai kuma labarin ƙetare. Hukumomin tashoshin teku na wasu ƙasashen Afirka ta Yamma sun ɗaura ɗamarar yaƙi da ɓarayin teku da ke barazana ga lamuran kasuwancin teku a yankin. Damuwar ta shafi yadda akan samu ɓarayin teku musamman a mashigar tekun ta Gini. A ziyarar haɗin gwiwar kasuwancin teku, tawagar hukumar kasuwancin teku ta Ghana ta kai ziyara a birnin tarayya Abuja, inda ta gana da hukumar sufurin jiragen ruwa ta Najeriya don ɗaukar ƙarin matakin cin riba 100% daga kasuwancin teku. Ta ci gaba da cewa suna aiki tare da makwabta da jami'an tsaro don tabbatar da tsaron teku a yankin, amma abin takaici sun ji labarin cewa an kai wa wasu jirage hari tare da sace wasu 'yan ƙasashen ƙetare. A jawabinsa, shugaban hukumar kasuwanci ta jiragen ruwa na Najeriya, Malam Hassan Bello, ya ba da tabbacin ingancin matakan da aka ɗauka na Yaƙi da 'yan fashin. Hassan Bello ya koka ga yadda ake samun jinkirin fiton kaya a tashar teku ta Najeriya, amma ya ce hukumarsa ta bullo da wata dabara. Najeriya na da tasiri wajen lamuran kasuwanci a yankin Afirka ta Yamma da kan sa duk matakan da takan ɗauka na dakatar da shigo da wasu hajoji kan shafi sauran ƙasashen da ke makwabtaka, har ya kai ga amfani da hanyoyin diflomasiyya wajen daidaita lamura. Masana tattalin arziki na cewa dogara da Najeriya ke yi wajen shigo da duk muhimman kayan da take buƙata daga ƙetare, ciki kuwa har da man fetur, na kawo kuncin tattalin arziki da tsadar kayan masarufi. To sai kuma labarin wasanni. Wasu kamfanonin da ke ɗaukar nauyin wasannin gasar neman cin kofin Turai ta Euro 2020 sun fara nuna damuwa dangane da ɗabi'ar da wasu fitattun 'yan wasa ke yi, inda suka ce hakan da a Amurka aka yi da sai an hukunta 'yan wasan. Wannan na zuwa ne bayan da Cristiano Ronaldo da kuma Paul Pogba suka gusar da kayan sha da ke gabansu gabanin amsa tambayoyin 'yan jaridu. Ɗan wasan tawagar Faransa Paul Pogba ya matsar da kwalbar barasa da ke gabansa a lokacin da zai gana da 'yan jaridu bayan nasarar da suka samu kan ƙasar Jamus da ci 1 mai ban haushi a gasar Euro 2020 a ranar Talata a matsayin gwarzo a wasan. Hakan na zuwa ne dai bayan da shi ma Cristiano Ronaldo ya janye kwalaben Coca-Cola da ke gabansa bayan wasan da Portugal ta lallasa Hungary da ci 3-0. Matakin Ronaldo ya janyo wa kamfanin Coca-Cola asarar dala biliyan 4 cikin 'yan sa'o'i, sai dai ya zuwa yanzu babu bayanan asarar da Pogba, wanda musulmi ne, ya janyo wa kamfanin barasar. To da labarin wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa ku ci gaba da jin daɗin ku tare da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.